Hadisi na 9 cikin Arba'una Hadis, an karɓo daga baban 'yar ƙaramar mage, shine Abdurrahman ɗan Sakrin, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, abinda na hane ku da shi to ku nisance shi, abinda kuma na umarce ku da shi ku zo da shi daidai iko, domin cewa abinda ya hallakar da magabatanku yawan tambayoyinsu da kuma saɓawarsu a bisa annabawansu. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Hadisi na 10 cikin Arba'una Hadis, an karɓo daga baban 'yar ƙaramar mage, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓa aiki sai mai tsarki. Haƙiƙa Ubangiji ya umarci muminai da abin da ya umarci mursalai da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa kuma ku yi aiki nagari. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ci daga daɗaɗa daga abin da muka azurta ku da shi. Sannan ya ambaci wani mutum wanda ya yi tsawon tafiya, mai giza-gizan gashi, mai ƙura-ƙura, yana ɗaga hannayensa izuwa sama yana cewa, ya Ubangiji, ya Ubangiji, abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa ma haramun ne, an ciyar da shi da haramun. To, ta yaya za a amsa addu'arsa? Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi.
La la